'Ya'yana abun alfahari na littafi na huɗu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da bana suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin 'ya'yana abun alfahari na littafi na huɗu, yayin da littafin da ya gabata littafi na uku mun dakata ne daidai inda ke kam an yi sakarar mace sauna, kuma Allah wadaran wannan mugun halin naki. Yanzu matar da baki sani ba kika zauna kina wani zubewa sirrinki. Ba su san da zuwan hajiyan ba sai jin muryarta suka yi. Ai gaban Badi ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, na ɗauka na mika mata. Ni kaina da nake kawo muku labarin a lokacin na dan so na tsorata, amma kun san namijin mazaje ne ni, saboda haka na gagara jin tsoron duk da ma dattijuwa ce ita. A littafin da ya gabata a wurin ne yanzu muka dakata, yanzu kuma shikenan sai na ɗaura muku daga inda na dakata a littafi na uku. Ke kuma munafuka, kin zo zaki hure mata kunne ko? Tun wuri ki kwashi kafafuwanki ke bar gidan nan, irin ku ne sakaran zuga. Kin zo ki kashe mata aure she. Zainab bata ce komai ba, ta miƙe sumu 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 tana murmushi. Badi sai an jima kin ji, na gode sosai. Badi kan babu bakin magana sai hawaye, zuciyarta kuna kuna take sosai. An wulaƙanta mata bakwa, ai bata san maya za ta yi ba. Bayan fitar Zainab, Hajiya ta ƙaraso ta zauna ita da wata fitsararriyar mata da alama ma daga kware ta zo. Sai kallon gidan take tana yatsuna fuska, irin kallon da take wa Badi yayi kama da harara. Mun zo ganin jaririya ne, tunda ban isa a kai min ita ba, ni na zo ganin ta da kaina. Ki yi haƙuri umma, wallahi yau nake da niyyar idan ya dawo daga ofis mu ka miki ita. Har sai da aka kwana, ai tun jiya ya kamata a kai min ita, amma da yake ban isa ba sai da ni na biyo ta da kaina ko Safara'u, karɓo min ita na gani, na tofe ta da addu'o'in tsari tunda dai a sa kamun ta bi sawun yayyanta. Bayaran da kike gani ko ba sa ƙaunata, in sun gani kamar wani sun ga Azra'ilu. Kai kai, Allah sarki, wa'annan mutane fa ba sa da alƙibla ko kaɗan. Ina ce ita take hantarar su har da duka ne a littafin da yake gabata a baya, amma yanzu ka ji matan nan wai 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 ka ji maganar da take yi. To Allah Ubangiji ya mana ya shiryar da mu. Amma ta huɗu ba ne kanta a ƙasa ta ce eh, ya yi mata jiya da daddare, ya ce sunanta Lubuna. Yadda hajiyan ta zaro ido sai ka zata cewa ma aka yi sunanta shegiya ko fir'auniya. Yanzu sabon salo ne aka samu, ba za a nemi shawara ta ba aka sawa yarinyar suna. Lallai lallai akwai abin da kika yi wa Abdul wannan karon, dole ne ma na tashi tsaye, kar ki raba ni da shi. Da alamar mamaki take kallon umma. Me take nufi to? Eh, kika kalle ni, ki kalle ni da kyau, bakar munafuka wacce ta zaɓi namiji akan iyayenta, ai babu abin da ba za ta iya yi ba. Safarau da ke gefe ta ce wai dama mama wannan matar yaya Abdul ce? Eh, ita ce fa, kin ganta nan kamar ɗiyar rogo. Ɗiyar roko. Wannan ai sai dai zama haƙuri, tashi mu tafi, Allah ya raya tunda kin son kin yi son ranki akan shi ko? Ni ban isa da ɗana ba, har da wani juya min shi ki sashi ya ma yarki huɗu ba ko? Shikenan, zan tashi ne ma na tsaya. Nan wurin ta zauna ta zarbabe kukanta har ta ƙoshi kafin nan ta janyo wayarta ta yi kiran Zainab kalar haƙurin da ta bata har sai da ya so kular da Zainab ɗin. Anti ki haƙuri kuma wallahi ban fasa son wannan maganin ba. Dan Allah inda yadda za a yi ki taimake ni, dan Allah ki taimake ki kamin, dan Allah. Babu komai, ki bari sai jinin naki ya ɗauke zan san yadda zan yi. Kuma a kula min da Lubuna sosai kin ji ko? Amma ki bar magana nan ya wuce kin ji? Insha Allah na gode sosai, sai an jima anti. Har ranar suna babu wani canci a gurin Majiddan, shi ya ce baya son taron suna. Da ƙyar yana share gumi ya yanka rago ɗaya. Ranar suna ba wani abun a zo a gani suka yi ba, su kaɗai ne a gidan daga yaran sai ‘yan uwansa daga kware. Ba su wuce su shida ba, su ma dai banda habaici da abin da suke, babu wani abin da suke mata a gidan, ita dai iyakacinta da su ido. Da aka shigo da naman kaɗan ta ɗiba ta mika musu sauran, suka yi wa hajiyarsu, ita ba ta son fitina. Daga haka rayuwarsu take babu wani ci gaba. Jiya yau kalar ramar da ta yi kaɗai ya isa ya nuna tana cikin damuwa. Gun Zainab kaɗai take samun taimako, shi ma Zainab ɗin ta daina zuwa gidan saboda haukar da Majid ɗin ya musu, wai bai da ita ba. Yanzu Lubuna tana wata 7, ko me take ji muryar ta babanta za ta rufe ido kawai. Yanzu haka Lubuna tana wata 7, ko me take ji koya ta ji muryar babanta za ta rufe ido ko ta fara kuka. Lokuta da yawa yake son ɗaukar ta amma ba ta taɓa yarda da shi. In ka ga dariyarta to gun iyayyenta ne ko mamanta. Ba ita kaɗai ba, har Manyan tsoron babansu suke. Abdurrahim ne kaɗai yake jin sanyi ta gefen shi, kuma har yanzu suna nan da yunwarsu, abinci ba lalle ne yake ba su ba wanda zai ishe su, in an ba su ma ba za su koshi ba. Maganar a ci nama bata ma zo kusa ba, sai dai shi ya so ya shiga ɗaki ya ci abin shi. Badi bata da halin tara kuɗin sana'arta ta siya musu abin marmari ko wani abu. Idan ta yi ranar sai ta yi regretting ma me yasa ma ta yi. Ga uban jaraba, musamman ma yanzu da ya ga an ɗau lokaci ba ta da ciki. Ha ha ha, na ran sai da Allah a dare sai ya yi so ba sai na faɗa ba. Kuka kuka kuwa ya zama abincinta. Babban bakin cikinta bai wuce rasa ƴan uwanta da ta yi ba, kamar wasa har yanzu ba sa kula ta. Har gidan yayan Muktar ta tafi amma ko kallo bai yi ba, gashi ma tana son ganin mahaifiyarta, amma abun ya fuskara fa. Ya Muktar ma ya so ya ci mata mutunci, amma ya kalli dai bai kamata ma ya saurare ta ba, ma za ta gama kamar ma tana da wani abu ne har za su kalle ta. Tura abinci kawai take yi ba don tana jin daɗin sa ba, sai don ganin Lubuna tana rama saboda rashin samun isasshen abinci. Damuwar da take ciki ta shafi ɗayar bayanta. Bayan ta kammala ɗura abinci ne ta sa Lubuna nono a baki har ta kama, sai kuma ta gantsara mata cizo da sauri ya ta ce, "Haba, yaushe ka zama muguwa har da cizo haka?" Kallon uwar ta ta bingire da dariya, su Abdulin suka kama mata suna ta dariya. Ai bata san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba, ta ce, "Amma yaran nan sai dai na ce Allah ya shirya min ku." Tun lokacin da Safarawa ta zo gidan bayan an haifi Lubuna, ta mai da gidan gidan zuwanta. Ba wata ɗaya, ba a yin wata ɗaya bata zo ba. Ya ne? Bari dai na duba na koma baya na bincike. A ma saurare, a sai fa haka ne, kawai kalma ɗaya ne da ban gaya muku ba, shine bayan shekara 5 da faruwar wannan abun. Tun lokacin da Safarawan ta zo gidan bayan an haifi Lubuna, ta mai da gidan gidan zuwanta. Ba wata ɗaya bata zo Sokoto ba, kuma tana zuwa sai gidan Abdulmajid take sauka. In ta zo kwarkwasa da iya yi babu wanda Badi ba ta gani. Ga yaran ta yi ta hantarar su, duk lokacin da ta zo ba sa sakewa. Kusan sau uku ana kawo kuɗin aurenta sai ta ce ta fasa, kuma Hajiyar Majid ke ɗaure mata gindi a cewarta da ayi ta ki zama, ai gwanda ma kar ayi, tunda ta ce yanzu ta fasa dole a ƙyale ta. Babanta kuma yana nan kamar hoto yake. A haka har Lubunan ta yi shekara 5 babu wani canji. Duk yadda Badi ta yi don ta shirya da ‘yan uwanta fa mahaifanta, abu fa ya kiya. Amma duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, haka dai ta shirya ta je gidan, kasancewar yaran duk sun tafi makaranta. Muktar ta samu a ƙofar gida ya fito, tun kafin ma ta ƙara so ya fara magana. "Kin tabbatar kin baro gidan mijin naki ne? Dan wallahi matsawar baki barbaro gidansa ba, kar ki ƙara zuwa neman mu. Ehen, dan Allah ya ku saurare ni, ka tausaya min ko dan ƴaƴana ba zan iya barin su ba." Dan saukar marin da ta ji ne katse ta. "Tun wuri ki kama kanki ki bar ƙofar gidan nan wallahi." Ko abin da mijin ke mata bai taba bata mata rai irin haka ba. Ba ita da gidan ubanta shine baya son ganin ta, ba za ta je gidansa ba, amma saboda me ma zai hana ta sasantawa da iyayenta? Su ma da laifinsu, kusan shekara nawa ba su taɓa neman ta ba, amma daga yau ta ɗau alƙawarin ba za ta ƙara neman su ba, sai dai idan su ne suka neme ta. Tafiya take da kafarta har ta isa gida saboda yadda zuciyarta ke kuna, ba za ta iya magana ba, ko sallama ba ta yi ba ta shiga gidan. Wunin ranar a kwance ta yi shi, da ƙyar ta samu ta daidaita kanta da kanta. Kwata-kwata abin da yake damunta Majid bai wuce yadda Lubuna ke kin yadda, kwata-kwata abin da yake damun Majid bai wuce yadda Lubuna ke kin yadda da shi ga ba da shi ba. Bai sanya aka yi ba yake son ta sosai. Tun tana karama sosai yake son ɗaukar ta, amma yana zuwa kusa ta za ta ƙwalla ihu. Yanzu kuma da take tafiya ko wasa ma take daga ta gan shi take guduwa, ko da take ganin yayyanta na yi idan ya dawo baba sannu da zuwa, ita in idan ya dawo ko kallonsa ma ba ta yi, guduwa ma take. Ikon Allah kawai take kallo yadda miji ya ɗora tsararren gini daga gefe, tana mamaki sosai. Yau ma kamar kullum ya gama sauke mata jarabarsa, take tambayarsa ko ‘yan haya zai saka a sabon ginin. "Babu ruwanki, ba na son tambayoyi, ki zuba min ido ki ga yadda zan yi komai. Sai kin sani ne? Haba, ana zanne da mutum ko sai yana bincike akan lamarin mutum, ina ruwanki?" Shiru ta bata ƙara cewa komai ba. Shi ma ɓangaren maman shi, shi ma ɓangaren shi mamaki.
Shekara 5 ba wani mataki, ba wani ciki, amma dai ya fi son haka dan wani haushi ma yake ji idan ya shigo gidan ya gansu ga su nan bede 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 bede. Tun da ta tashi yau take jin ta gabanta na faɗuwa, addu'a kawai take har ta dan samu dai sassauci. Bayan isha ƙarfe 9 har ta dan gota da ta ji shigowar motoci, bata kawo komai a ranta ba. Tana zaune sai ji ta yi ana ta rangwada guda, sai kawai ganin mutane ta yi a falanta da mace a gaba ta rufe fuska da mayafi. Shiru kawai ta tana sauraren su ba dan tana fahimtar me suke faɗa ba. Wata tsohuwa yar kilibibi ne ta ce, "To Badi, ga amarya nan mun kawo, ba wai mun baki amanar ta ba ne, sai dan mu faɗa miki ki kama kanki. Sannan ta fi ƙarfin asiri yadda kike so ki yi wa Majidu manta uwa, Allah bai yarda ba ya kuɓutar da shi, to wannan ma ta miki yawa, sai dai ki yi wa wasu bakar munafuka." Wata mata da ke gefe ne ta tankale ta shekeke ta ce, "Ku ga mace har mace, amma sai mugun hali, ko kula namiji ma ba iya ba. Duk wanda ya san Majid ba zai yadda shi ne yanzu ya haifi wannan aya ba. Da Allah kalle ta kamar tunkiya. Soyayyar nan dai da miji da mata ke yi ke kwasa ba kya yi, saboda kin cika gida da yaya kamar ma gidan reno. Ga su nan je kan bi ka ko to yanzu dai ga wacce za ta kula da shi nan mun kawo, sai ki bi a hankali. Kamar yadda muka faɗa miki, ba ma son shishigi, kar ki shiga lamuranta, kuma kar ki tunanin asirin ki zai kama ta don tafi ƙarfin ki." Kukan makin zuwa ya har suka gama cin zarafin su suka fita bata ankara ba. Da melesi dama na haka ne ko dan ban taba zuwa na gani ba. Batun Majid bata ankara ba. Batun Majid ya shigo bai mata so ba, yadda ta ga dare haka ta ga rana, ita kanta bata san me take tunani ba. Washe gari ta shirya yara ta tura su Islamiyya, tun ƙarfe 8 tana nan zaune a falo sai ga Majid. Rana ta farko da ta ji ba ta ƙaunar abin da zai sa ta kalli fuskar Majid, ba ta son ganin sa gaba ɗaya. Na ce ki haɗa mana abin kari, kin san amarya ga gajiyar biki ga gajiyar jiya. Har ya ƙaraci surutunsa ko kallonsa ba ta yi ba. Amma fa sai na maimaita, ga gajiyar biki ga gajiyar jiya, kuma menene aka yi jiyar kenan? Sai da ya zo sau biyu kafin nan ta samu bakin magana. "Majid, mene maka da na cancanci wulakanci irin wannan? Ko da a ce mata uku zaka auro bayan ni, ya kamata ka faɗa min, ba zan taɓa hana ka ba, balle na ce zan tashi hankalina a kanka. Dan na sani yanzu bana da wani gurbi a zuciyarka, ba wai kawai ina zaune a zo min da amaryarka ba. Ko musulunci bai lamunci haka ba. Anya Majid zaka iya da haƙƙina kuwa? Zancen na girka muku breakfast bai mata so ba, ina ce bauta ta zo yi. Tunda ta yi ta jiya da daddare, ai ta fara kenan, don haka sai ta fito da kanta ta yi girki. Ni na yi nawa tun ɗazun kuma na gaji, duk abin da za ka yi ba zan hana ka ba, akwai dai ranar ƙin dillanci yana nan yana zuwa." Ta bar shi tsaye a gurin tun da yake ba ta taɓa gaya mishi magana ba sai yau. Dole ya ɗauki mataki a kanta, dole ma ya cicci ubanta. Babu yadda za su yi, dole amarya ta fito ta yi girki a gefenta. Da ƙyar ya lallashe ta ta fito, wai ita ta gaji ba za ta iya girki ba. Badi ba ta gane wacce ce amaryan ba sai da ta kwana 2 ta fito rakiyar miji. Badi ta ganta, wato Safarawo aka sa yadda aka yi aka laƙaba mai. Lallai kam. Babbar magana. Abin duniya ya bi ya ishi Badi, ta rasa ma inda za ta saka kanta. Maji sai da ya sati 2 ɗakin amarya ko raba musu kwana bai ba. Tun tana zuwa ɗakinsa ta kwanta zaman jiran zuwansa ta daina. Dan ya tattara ya koma ɗakin amarya. Yanzu amarya ta fi wata a gidan, amma ko kallon gefen ta baya yi, sai dai ta hango fitar shi shi kaɗai ko kuma da amarya. Babu yadda za ta yi, sai dai ta sha kukanta ta ƙoshi ta yi shiru. Yau Abdurrahim ya tashi ciwon kai, ko makaranta ma bai je ba. Ka je gun baban ku kila ya saurare ka, dan ni ko na je ma ba kula ni zai yi ba. Jiki a sanye ya fara tafiya yana tunanin yadda zai yi, ko jiya da ya je ma korarsa suka yi, wai ya shigo da ƙazanta takalminsa Alhaji. Alhali babu komai a falon sai wasu kalar kujeru da babu mahaɗi ma da mamansa, kuma falon ko shara babu. Amarya an iya gyaran jiki amma ba iya gyaran muhalli ba. Tun kafin ma ya kunkasa ƙofar aka buɗe, babansa ya gani cikin shirin zuwa ofis. "Baba, ina kwana? Lafiya lau, ya aka yi ne? Kuɗin magani na zo ka bani, kaina ciwo ke yi." "Wai kai yaushe ma za ku yi lafiya ku da uwarku, kullum cikin matsala? Ko dai ita ta turo ka da gangan ba aka yi ba kai dai kama da mara lafiya ba, faɗa min gaskiya."
Hannunsa ya sa ya zaro ₦10 ya ce, "To gashi, ka sai paracetamol ka sha ko?" Karɓa kawai yana mamakin yadda ya bashi ₦10 ko kunya babu. Ya kasa tafiya sai kallon kuɗin yake. Maganar Safara'u ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. "Strong, ya maganar kuɗin da muka yi ne? Baka ce komai ba. Ba fa sai shirin kaga sai shirin fitar ka kawai. Kuma fa na faɗa maka yau an nake so na tura mata." Irin yadda take magana za ta kamar za ta yi kuka, tana ƙara shigewa jikinsa, sai wani nannarke masa take tamkar wata sauna. Shi kam dai yaro kallon su kawai yake yana mamaki. "Sweetie, kin san ba zan hana ki ba, ki bari dai, ba zan daɗe ba, zan dawo, sai na ciro a banki ko? Nawa ne kuɗin ma kika ce? Na manta." 55,000 ne fa. "Ok, to sai na dawo, maza ki kawo ɗaki. Ki koma ɗaki. Wannan kyau haka, ina kishin ki yadda bishiyar nan ma ba na son ya kalle ki, ballantana har ki fita wani ya ganki, kinci." Sai da ta yi masa bye bye sannan ta shige ciki. Baban ma gaba ya suka bar Abdurrahim tsaye a gurin, duk da kankantar shekarun shi, amma abin bai hana bata masa rai ba. Ko da ya je ya kai ma kuɗin, bakin ciki ne ya hana ta magana. "Sai ka je ka siyi maganin, yafi kai ta zama da ciwon kai ko? Gashi kun sa ka san za ku fara exam." Ya lokacin yaron yana JSS1, kada ku manta ma saurare. Shigowarsa gida kenan ya sami Lubuna tana wasarta tun daga nesa. Ya tsaya yana kallonta sosai, take burge shi, baya son da gan shi ta gudu, dan baya tuna ranar da suka haɗa ido ta tsaya ko kuma ta yi masa magana. Ji kawai ta yi an ɗaga ta sama, sai da ta tsorata ta ƙwalla ƙara. "Lubnati, Lubnatin baba, ni ne fa," ya faɗa yana juyo da ita. Cikin Hausarta da bata gama fita ba ta ce, Ni ka sauke ni, kai ba babana bane, kuma ni sunana Lubuna. Me yasa kika ce ni ba babanki bane?" Yadda take iyo sai ya sauke ta, ya sa shi ya ajiye ta a gabansa. "Ƙawata Ramla, kullum ina ganin babanta ya kawo ta da mashin ɗinsa, kuma ya zo ɗaukar ta, amma ni dai sai dai mamana ta raka ni da ƙafa, ita ma sai tana so na." Yadda take maganar babu alaman tsoro ko kuma shakka a tare da ita, ‘yar yarinya fa ƙanƙanuwa, cikin idonsa take kallonsa tana faɗa mishi abin da ke ranta. Ya ji matse yana kallonta, wasanta ta ci gaba da yi tana jira ya zo zai taɓa ta, ta ɓalla da gudu, saboda yadda ko takalmansa su Abdul suka taɓa yana jibgar su. Abdurrahim kaɗai yake shagwabawa. Tana zaune a falo tana goge kayan yaran, ga sunan dai da yawa, da alama ma ta jima tana gogar. Kalli tarin tulin kayan yaran nan, amma duk sun soma koɗewa. Abdurrahim kayan ma sun soyi masa kaɗan. "Ban san ma yadda zan yi ba, ubansu ba shi da kula, kalli fa yadda ya yi masa wulaƙanci kwanaki, maganin ₦10 fa, har yaushe ma yaro zai faɗa ma ba shi da lafiya ka ba shi kuɗi a wulaƙance? Ni dai Allah ya taimake ni da yaran nan, dole na san. Matsalar ki ne, matsalar ki kenan, rashin godiyar Allah. Duk abin da nake miki ke da ƴaƴanki ba kya gani. Dan kin ga na dan sassauto miki ko? Kin kalli na dan fafara kula ki shine zaki firirre na min wayo ko?" A zahiri ya kuma ya ƙara ɓata mata rai sosai. Hakan yasa ta taso gaba ta sa masa magana, sai wata zuciya ta ce, "Kawai ki ƙyale shi, karki ce komai." To Allah dai ya kawo min mai share min hawaye na. Kwata kwata bana da damuwa, Safara'u ta kiyaye komai a kaina, amma ke duk ranar da na raɓe ki sai kin ɓata min rai. Sai ki zauna da ke da 'ya'yanki ku ƙarata, kuma daga yau kar ki ƙara tura mini ɗanki ko ko in ce yaranki suna damuna, dan dai na gaya miki wannan 'ya'yan gayyarki ce ba gayyata ba. Saboda haka dan na san da gayya kike min haka ko, to kar ki kuma. Kin tabbatar kin kuma fahimci abin da na faɗa miki? Wannan karan idan ta yi shiru ya shammace ta, to shi yasa ta shirya faɗa mai magana, amma kuka ya zo mata, ga baƙin cikin kishin miji ya wulaƙanta ta a gaban ɗanta. "Abdul, ni ina da damuwa sosai nake da ita, sosai nake da ita. Har kana da bakin buɗewa ka ce ina sa maka damuwa? Ka sani kalar damuwar da nake ciki babu a adadinta, kuma kai da mahaifiyarka nake ku ne sila. Mahaifiyata ta fi abbanki, yaushe ma za ta fi Majid? Kai ma sai idan ka ƙi gaskiya ne hajiya. Ita ce silar komai. Son kai ya muku yawa, kanku kaɗai kuka sani, ba kwa tunanin halin da zan shigo ko yaran nan. Shi yasa kuka yi wasa da rayuwata yadda kuke so, kun raba ni da kowa. Na yi mamaki da har yanzu baƙin cikin da kuka sa min kai da hajiya. Tas tas.
Ya ɗaɗɗaura mata mari, ta je saukar mari. Badi, reni reni har ya fara shiga haka, ya kai tsakanin da ke haka? Zan kuwa ɗauki mummunar mataki a kanki wallahi. Bai taɓa dukanta ba sai yanzu da ya samu jarababbiyar irin shi. Duk kalar rashin kunyar da yake yi wa hajiyar, sai yanzu ya san ya hana a ga laifinta. Baƙin ciki da kuka samin bai kashe ni ba shine har da duka Majid. Babu komai, rayuwa ce, kuma Allah yana nan yana kallon ɗan shi. Allah yana nan yana kallo, don shi ba azzalumin sarki ba ne. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da zan yi alfahari da ‘ya'yana, kuma dole na yi maka nisa, nisan da gani kusa da kai. Sai kuma ta yi shiru. Ba sai na karasa ba, inda rai da lafiya za ka gane wa idonka, idonka da kanshi zai gani. Lubuna ta shigo da gudunta, mama ki daina kuka, ke ma wannan baya son ki ko kamar yadda ma baya sona ni su yaya ma Abdurrahim ko ni da su yaya Abdurrahim duk baya son mu. Da zufa na faɗa masa ai kuma ki ce ya daina shigo miki ɗaki tunda baya son ki, ya daina ma zuwa inda muke ko. Hawayen idonta ta goge tana jan hannun Lubuna. Zo ki ga yadda ake guga domin in ki koya ki hutar da ni wata rana ko. Har a lokacin yana tsaye ko kuma Lubuna kuma bata bar zancen ba sosai ya gyara zama, ta gyara mata zama ta ce, ki ƙyale shi mama, mu ma ba ma san shi, ta faɗa tana kallon cikin idonsa. Sosai ya firgita da jin kalamanta, wannan ko dai aljanu gare ta, ya faɗa zuciyar shi ya lura wannan fa ba kamar uwarta da yayyanta take ba fa, to wallahi akwai matsala. Anya yarinyar nan ba ta da aljanu? A ka sani ayi, za ka sani ayi, in ma iskanci kake je da shi to ka haifo wadda za ta ci uban ga kai ma. Zan dakata a nan gudun sai ma da littafi na gaba, dan kun ga na dan fara jin bacci bacci, shi yasa na dan fara wani kala kala.